Ganin yadda matsalar 'yan ta'adda ke ci gaba da ciwa jama'a tuwo a ƙwarya, jami'an tsaron sojojin Najeriya shiyya ta 7 da ke birnin Maiduguri sun yi wani taro tare da sauran jami'an tsaro da kuma shugabannin ƙananan hukumomin jihar Bornon Najeriya da ma masu ruwa da tsaki don su haɗa kai domin kawo ƙarshen matsalar Boko Haram da ta addabi mutane a yankin arewacin Najeriya. Kwamandan da ke lura da shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar Olusegun Adeniyi, ya ce wannan taro ne mai mahimmancin gaske, sannan za a haɗa kai don tabbatar da cewa jami'an tsaro sun yi abin da jama'a ke buƙata.
Let me use this medium to reach out to those that are in the ranks of Boko Haram.
Ya ce zan yi amfani da wannan dama don miƙa saƙo ga 'yan ƙungiyar Boko Haram, lokaci ya yi su fito su ajiye makamansu.
It's time you drop your rifle and let Shekau die alone. Let Albanawi die alone in the tumbus and in the forest. Shekau, Albanawi, all of them are pursuing a dead cause that cannot come to fruition. Don't waste your life on them. When you surrender to us,
Ya ce idan 'yan ƙungiyar Boko Haram suka miƙa wuya, za a farfaɗo da rayuwarsu, don haka kar su bari su mutu a daji a matsayin 'yan ta'adda.
you don't need to die a terrorist in the forest.
Ya ce nan ba da jimawa ba masu taimaka ma 'yan ƙungiyar Boko Haram da kayayyaki za su yi aikin da ba za su ci riba ba, domin kuwa jami'an tsaro ba za su bar su su tsallake inda suke binciken motoci ba. Shi ma kwamishinan 'yan sandan jihar Bornon Najeriya ya yi bayani a game da wannan taro.
Kowa ya san yanayin yadda jihar ga take ko? Maiduguri kenan, Borno. Ka san ba taɓa meeting an kira local government chairman ba. Wannan karon an yi. An yi ne kuma saboda baya da za ka yi duk saninka, duk iya aikinka, in baka hada da waɗanda suke wurin da abin ke faruwa ba, ba za ka taɓa samun daddan ainihin yadda, sai dai ka ce ko haka ne ko haka ne, amma su in suka ga dama za su iya gaya ma yadda abin yake. Kaga daga wurin kai za ka san wani mataki ya kamata ka ɗauka.
Mun tattauna yadda za a yi a samu lafiya a kasanmu na Borno kuma da a cikin local government na Borno State. Idan Allah ya yarda, za mu ɗauki mataki mu samu nasara. Insha Allah ba da bata lokaci ba za a ga nasara a cikin lafiya, jama'a duk za a koma gida, za a je a yi noma, za a yi kasuwanci.
An yi maganganu da yawa. In Allah yadda Allah ya so, za a samu an samu bakin zare, wannan yaƙin da ake da 'yan ta'adda zai zo ya zama tarihi insha Allah.
An dai kammala taron tare da ba da tabbacin cewa za a ci gaba da inganta tsaro har sai an kawo ƙarshen 'yan Boko Haram a ƙasa Najeriya. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.